Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya.
Kalau da lagu.
A cikin shirin namu na wannan safiya ta Laraba za a ji cewa a yau ne yaƙin basasar Sudan yake shiga shekararsa ta huɗu, inda masu bayar da agaji ke taro a birnin Berlin na Jamus domin tattauna yadda za a ci gaba da samar da taimako da farfado da tattaunawar zaman lafiya. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce ya yi amanna masu shiga tsakani na Iran suna son a cimma matsaya, amma kuma ya ce rashin yarda tsakanin ɓangarorin biyu abu ne da zai yi wuya a iya magancewa nan take.
Wannan
Masana na ci gaba da tsokaci kan cece kuce da ya dabaibaye shugaban hukumar zaɓen Najeriya, inda wasu ƙungiyoyin addini da jam'iyyun siyasa ke ci gaba da kiran lalle ya yi murabus. To ko menene abin yi?
Gwamnati za ta iya ɗaukan mataki a kansa, maybe ta kira shi ta ce masa ya murabus, ya jefar da ƙwallon mangoro ya huta da kuda, ko kuma shi da kansa zai wa kansa kiyamun leli ya ce ya yi murabus.
To a jamhuriyar Nijar ƙungiyar mata 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yada labaru ta yunkuro don yaƙi da auren wuri ga ƙananan yara mata.
Lamarin ƙara girma ɗaya kai. Da ana dibi a cewa cikin ƙauyuka, har da cikin manyan birane ana yi ma yara auren wuri. Kaga yarinya 'yar shekara 12, 13 wanda bata huce ba zaman aji da firamare an aurar da ita.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotanni har ma da labarin wasanni, inda za mu ji ko Arsenal za ta ba mara kunya ko ita ma sahun Barcelona da Liverpool za ta bi a kofin zakarun Turai waje Road.
Ai na albu.
Ni ne Muhammad Annur Muhammad zan gabatar da shirin. Zan fara da labaran duniya tukuna. Yayin da yaƙin basasar Sudan ya shiga shekararsa ta huɗu, masu bayar da agaji na taro a birnin Berlin na Jamus domin tattauna yadda za a ci gaba da samar da taimako da farfado da tattaunawa zaman lafiya akan halin taɓarɓarewar rayuwa mafi girma a duniya.
3 years ago today, battles broke out in Khartoum, the capital.
Wakiliyar BBC ta ce shekara 3 da ta gabata fada ya barke a Khartoum, babban birnin wanda shine ya kasance cibiyar mummunan yaƙin basasa, kafin sojojin ƙasar su sake kwato shi daga mayaƙan RSF. Sama da mutum miliyan 12 ne da rikicin na neman iko tsakanin rundunar sojin Sudan ɗin da kuma ƙungiyar RSF ya raba da mahallinsu. Faɗan ya fara ne a babban birnin ƙasar Khartoum, amma ya fantsama har zuwa yammaci da kuma kudancin ƙasar. Duk wani ƙoƙari na cimma zaman lafiya ya dakata, kuma tattalin arzikin ƙasar ta Sudan ya durƙushe. Kashi 65 cikin ɗari na al'ummar ƙasar na buƙatar abinci da ruwa da matsuguni da kuma magani. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce ya yi amanna masu shiga tsakani na Iran suna son a cimma matsaya, amma kuma ya ce rashin yarda tsakanin gwamnatin Amurka da Iran abu ne da ba za a iya magance shi ba nan take.
JD Vance said he felt very good about where the US stood.
Wakilin BBC ya ce JD Vance ya ji daɗi sosai kan yadda Amurka ta tsaya da Iran. Ya bayyana hakan ne bayan da shugaba Trump ya nuna cewa tattaunawa zagaye na biyu a Pakistan ka iya kasancewa nan gaba a makon nan. A ƙarshen makon da ya gabata ne tattaunawar da aka yi a Pakistan akan batun sake buɗe mashigar Hormuz da kuma makomar shirin nukiliya na Iran ta wargaje, abin da ya kai ga Amurka ta datse tashoshin jiragen ruwa na Iran. Kwarya-kwaryar yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a yaƙin na Amurka da Iran Isra'ila za ta zo ƙarshe cikin mako ɗaya, kuma shugaba Trump ya gaya wa kafar yada labarai ta ABC cewa baya tunanin tsawaita ta. Isra'ila da Lebanon sun amince su ci gaba da tattaunawarsu kai tsaye bayan ganawarsu ta farko ta gaba da gaba da suka yi cikin gwamman shekaru, yayin da yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hezbollah ke ci gaba. Sai dai mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka wanda ya bayyana haka ya ce zuwa yanzu ba a kai ga yanke shawarar lokaci da kuma inda za a yi zaman ba. Wakiliyar Lebanon a tattaunawar ta Washington, wadda ita ce jakadiyar Lebanon din a Amurka, Nada Hamadi Mawad, ta bayyana tattaunawar a matsayin mai amfani, yayin da takwaranta na Isra'ila Yechiel Leiter ya ce sun yi tattaunawa mai armashin gaske. Sai dai babu wani ci gaba da aka samu kan batun dakatar da buɗe wuta da Lebanon ke neman a yi, inda Isra'ila ta kafe cewa lalle ilalle sai ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon din, wadda Iran ke mara baya, ta zubar da makamanta. Hezbollah dai ta yi watsi da tattaunawar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. A yau ne Papa Roma Leo zai isa Kamaru a ɓangare na biyu na ziyarar da yake a nahiyar Afirka. A yayin ziyarar zai gana da Paul Biya, shugaban ƙasar da ya fi tsufa a duniya wanda ke jagorantar ƙasar sama da shekara 40. A gobe Alhamis Papa Roma zai je Bamenda, birnin da ke zaman cibiyar faɗan 'yan aware masu neman 'yancin, wato 'yancin daga 'Yancin yankin renon Ingilishi na ƙasar biyu. Jagoran na ɗariƙar Katolika na duniya zai jagoranci gangami na addu'a, kuma ana sa ran zai gabatar da muhimmin jawabi na saƙon zaman lafiya da sasanto. Tun bayan da faɗa ya barke ne na aware a shekara ta 2017 ƙasar ta Kamaru. Cocin wato a ƙasar ta Kamaru cocin na Katolika ke ci gaba da kiran neman tattauna da sasanta rikicin cikin ruwan sanyi.
Wata yanzu bayar su malam ba haihuwa wa Kai.
Sabon shugaban ƙasar Vietnam Tom Lam ya tattauna da takwaransa na China a yayin ziyarar da ya kai Beijing. Kafar yada labarai ta China ta ce shugaba Xi Jinping ya bayyana aniyarsa ta yin aiki kud da kud tare da Tom Lam domin ci gaba da ƙarfafa aƙidarsu ta gurguzu.
A shari'a za su ana yi.
Ƙasashen biyu dai sun nemi ƙarfafa alaƙar da suke da ita daman a tsakaninsu ta tattalin arziki yayin da duniya ke fama da matsaloli na tattalin arziki daga harajin shugaba Trump na Amurka. A makon da ya gabata ne Tom Lam ya zama shugaban Vietnam mafi ƙarfin iko a cikin gwamman shekaru a lokacin da babban taron ƙasar ya kasance ya zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa ƙari akan matsayinsa na jagoran jam'iyyar gurguzu. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
Ani oga, haihuwar mata ta huɗu ala gwamnati sai da wani rasu da na fara wannan a zance na gaskiya kenan.
To sai kuma rahotannin da ke tafe.
Eh, na farko da aka hawa ba yarinyar ta aka yi sai dai sa aka yanka rago ranar suna duk da haka.
Yayin da yaƙin basasar Sudan ya shiga shekarar ta huɗu, masu bayar da agaji na taro a birnin Berlin na Jamus domin tattauna yadda za a ci gaba da samar da taimako da farfaɗo da tattaunawar zaman lafiya akan halin taɓarɓarewar rayuwa mafi girma a duniya.
Haka na biyu sai da kuma yanka rago. Na uku baya nan ni na yi, na huɗu ma baya nan ni na yi. Eh, a ni zan ba da labari na ina na fuka ta.
Sama da mutum miliyan 12 ne da rikicin na neman iko tsakanin rundunar sojin Sudan da kuma ƙungiyar RSF ya raba da mahallinsu.
Na gaske.
Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ai abin da iyayen mu suka yi
Shekaru 3 da suka gabata a rana mai kamar ta yau ne dai yaƙi ya ɓarke a Khartoum, babban birnin Sudan, wanda yanzu ya zama cibiyar yaƙin basasa, har sai bayan da sojoji da sauran jami'an tsaron ƙasar suka ƙwace iko da birnin daga dakarun RSF.
sai aka ba za mu iya yi haka ba. Kare auren da matar ta haihu har biyu har uku a ce kane mai kane mai hakika.
Yanzu dai akwai ɗan zaman lafiya a birnin, sai dai ana ci gaba da yaƙi a yammaci da kudancin Sudan ɗin, sannan yanayi dai na ƙara munana baya ga fari da hakan ya bar miliyoyin fararen hula fama da matsananciyar yunwa da ƙarancin ruwa, rashin matsugunai da magunguna.
Sigari zai ya? Sigari zai ya ne? Wasu sigari za ta ya?
Kusan mutum miliyan 12 ne dai yaƙin ya tilasta barin muhallansu, sannan kuma kai hare-hare ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa ya zama babbar barazana ga rayuwar fararen hula, inda irin waɗannan hare-hare suka yi sanadiyar mutuwar mutum kusan 700 a iya shekarar nan. An fuskanci rashin nasara a yunƙurin tattaunawar zaman lafiya ta farko da Amurka ta jagoranta, sakamakon ɓangarorin biyu da ke yaƙi a Sudan na samun goyon baya daga wasu ƙasashe da ke ba su damar ci gaba da yaƙin. Masu bayar da agaji dai na taruwa a Berlin da zummar ganin sun tara kuɗaɗe da ake buƙata don ganin an tara kayan agaji mai yawa kan halin da ake ciki a Sudan ɗin. Duk da cewar hankulan duniya sun fi karkata kan halin da ake ciki a Ukraine da Gaza, sai kuma Iran da ita ma yanzu take fama da yaƙin.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda jigajigan jam'iyyar hamayya ta ADC suka yi ƙarin haske kan makomar jam'iyyarsu da kuma abin da suka sa a gaba bayan gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa Abuja a jiya Talata. Wato taron da ya tabbatar da jagorancin Sanata David Mark da sauran shugabannin da za su jagoranci jam'iyyar a zaɓen 2027. Jam'iyyar ta kuma ce za ta fifita tsarin maslaha wajen zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa. A zantawarsa da Ahmad Kabo Idris, Sanata Kabir Ibrahim Gaya ya ce duk da cika da batsewar da jam'iyyar ta yi, babu wata barazana da za ta kunno kai a nan gaba.
Kana ji ba? Ko a labarai dama wannan taron ADC shine tabbatar da shugabancin David Mark kuma ta ta ƙare.
Duk inda ka ga gwamnati tana takura 'yan adam ko tana takura siyasa, to wannan siyasa ita ce mai nasara.
Dama ai rigimar da ake so ake sunna sai a hana a amfani da wannan damar a hana su yin convention ne. Ka gane shi aka hana su gurare ai.
Wasu za su yi mamaki su ga ire-iren ku a cikin wannan la'akari da tsawon shekarun da kuka kwashe a jam'iyya mai mulki ana damawa da ku, kamar me ya faru haka aka samu wannan sauyi?
Yin kuma taron doka ta kore duk wancan abun yin taron. Da a ce an kunna musu wuta ne tun kafin bayan sun yi da a ce sai bayan yanzu aka kunna musu wannan wutar.
Siyasa da ɗan siyasa na Najeriya shine ya so abin da jama'a suke so.
To da har za a yi ba su sai su jam'iyya.
A siyasance na ga jama'a ta ga inda suke so.
Da a ce bayan national convention an kunna wannan wutar.
Ba sa son wannan wahalar da ɓata mutane da tsadar kaya, kuma kowa ya faɗa nawa ne kuɗin fetur kafin Tinubu ya hau.
Da ya ga gaggawa kunna tun kafin a convention ne.
Kuɗin masarar ka sai ka tara buhu uku daga sai taki guda ɗaya, kuma gwamnati ta shiga taki nan. In gaskiya take so ta rage kuɗin taki mana, ta rage kuɗin iri, ta taimaka mata kawo traktoci manya-manya wanda za su yi mutane aiki, ta kawo ta ba mutane.
Yanzu doka ta tabbatar da hukunci. Ya ci kuɗinsa. Eh.
Amma duk an ƙi wannan.
Ni ba Allah ya kawo da kuɗin da kuka da za ku kuɗinsa.
Yanzu ta sabulu za ka saya, shi kuɗin ya tashi sama, amma masara an karya ta saboda manoma kada su noma.
Wasu za su yi mamaki su ga wasu da suka fito suka yi duk abin da ya kamata ganin cewa gwamnatin nan ta kai ga gaci, kuma a yanzu a ce sun fito suna adawa da ita.
Idan ka ɗauki alƙawari da al'umma suna son ka, ka ce musu ku zaɓe ni za mu yi kaza, za mu yi kaza.
Sigari ba zai sha.
Idan wannan abin da ka ce za a yi an kasa yi, to kai sai ka zauna rijiyar ta rifta da kai, mutum ba zai ba, sai ka fito ka yaƙi abu. Yasa ga mutu muna yaƙara muke cewa ba mu yarda da wannan tsari ba, kuma wajibi ne talakawa su fito su nemi jam'iyyar nan ta ADC a zaɓe ta mai alamar gaisawa da hannu. Wannan shi muke gaya mutane su yarda da haka, saboda idan ka bar abin nan akan za a cuci jama'a, mu alakin su ya shafe mu. Na da yana siyasa nan kuma da inda nake tafiya mutane suna mutunta ni, suna ganin girma na.
Sana ina da zuwa wani babban mota guda biyar haye dan karar da mangwaron nan ba.
Saboda haka duk inda zan kare mutuncin su kuwa ko ya zan yi.
Amma ba kwa ganin ba ku gama warware rigingimunku na cikin gida ba na jam'iyyar ADC kafin kuka fito?
Har dai aka ta haka ba su da da lodi ga wani ko homa ta kuma a ta wani mahaukaci. Kubura ba haɗari ba, ba komai ba.
Duk jarumi baya tsoro, amma kana tsoro akan cewa wannan jam'iyya ta gwamnati kana tsoronta, to ka shiga wani abu. Ai ka duba a da yan NEPU wanda aka ɗaure a NEPU shi ne yake fito a zama shugaba. In ka tashi za ka faɗi yawan digirin ka ba shi ake faɗa. Zai ce sau nawa aka ɗaure ka har ka NPN ta ɗaure ko wannan jam'iyyar da ba ta NEPU ba ta ɗaure ka. To wannan shine martaban mu. Mutane suna ganin mu ne masu ƙoƙarin kwato musu yancin su, kuma za mu ci gaba da kwato yanci insha Allah.
'Yan Najeriya da dama sukan ga ana yawan raba musu hankali wurin su fito su jajirce na ganin an tura shugaba an kai ga gaci, daga baya kuma abubuwa su sauya. Yanzu ba an ƙara fitowa ana ƙara gaya musu, kamar me zai bambanta wannan tafiyar da
Bambanci ɗaya ne, mu sa shugaba mai adalci. Kuma za mu sa insha Allah.
Wato ni na algo akwai ƙorafi kenan.
Amma baka ganin doka da tumbatsar da 'yan takarkaru da suke cikin jam'iyyar ta yi zai babbaya da kura wurin fitar da ɗan takara, ta yaya za ku warware?
Na algo kai akwai ƙorafi na algo. A ni na algo a ɓangaren akwai ƙorafi.
Ai ba su da yawa, sun yi alkawari za su sulhu. In ka ba za ma mu je mu wata katuwar takara ba. Ina ganin tun da kan shugaban kasa har zuwa kansila duk maslaha za mu.
To wa za ku sa a gaba?
Wanda ya cancanta.
Waye shi?
Wanda ya cancanta.
Shi waye ya cancanta?
A ni ba ni kaɗai zan faɗa ba, za mu haɗu ne a gurin mu ce wane ya fi cancanta.
Sanata Kabiru Ibrahim Gaya kenan, jigo a jam'iyyar ADC a Najeriya. To masana dai na ci gaba da tsokaci kan cece kucen da ya dabaibaye shugaban hukumar zaɓen Najeriya Joash Amupitan, inda wasu ƙungiyoyin addini da jam'iyyun siyasa ke ci gaba da kira kan yayi murabus.
A ai inda gaza abin da ba daga baya duk kuma daina zaman nan an da gaza. Eh. Ai shi ai aka ce daga daina zaman nan yayi ba.
Ko da yake shugaban na INEC da ya musanta dukkanin zarge-zargen da ake masa, amma batun da ke tayar da kura yanzu shine na zargin shugaban hukumar zaɓen da cewa ya taɓa yin wasu kalamai na nuna goyon baya ga jam'iyyar APC a shafinsa na X.
Yawwa.
Masana kimiyyar siyasa irin su Farfesa Abubakar Kari na Jami'ar Abuja na ganin irin waɗannan zarge-zarge na iya taɓa kimar hukumar zaɓen, kamar yadda ya yi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani.
Wannan batu ne mai sarƙaƙiya ƙwarai da gaske.
A gungula daga baya rasu.
To amma abin da ya fito fili shine zuwa yanzu an riga an yi mummunan tabo ko babban tabo ga hukumar zaɓe da kuma musamman ma shugabanta Farfesa Joash Ojo Amupitan.
Kai. Ya ba shi. Me gungulin ya rasu? Eh mana.
Zarge-zargen da ake masa sun danganci magana adalci ne, shi kuma alkali ne. Sannan su masu zargin sun fara nuna cewa wannan mutumin ba zai masu adalci ba. Kuma babban abin da ya sa wannan batu ya zama mai sarƙaƙiya shine cewa cikin masu wannan zargin akwai shugabannin addini, akwai kuma jam'iyyun siyasa. Suka sa ayar tambaya game da halayensa da kuma adalcinsa. An sami babban al'amari. Wannan ba yana nufin cewa dukkan zargin da ake masa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Yanzu wanne zaɓi ne kake ganin ya rage ko kuma ya kamata a duba?
Akwai zaɓi da dama a game da batun shugaban hukumar zaɓe ga Amupitan. Gwamnati za ta iya ɗaukan mataki a kansa, maybe ta kira shi ta ce masa ya murabus, ya jefar da ƙwallon mangwaro ya huta da kuda, ko kuma shi da kansa zai wa kansa kiyamun laili ya ce ya yi murabus. Ko kuma za a ci gaba da wannan kiraye-kiraye babu ƙaƙƙautawa a yayin da aka shiga kakar zaɓe, wanda kuma hakan ba zai hukumar zaɓe ba zai wata farkin dimokuraɗiyya a kyau ba.
To wace shawara ce ta rage wanda ake zargi da kuma hukumomi?
Na da kwanta.
To, ni ina ga ɗaya daga cikin abubuwan da suke ruruta waɗannan zarge-zarge shine Profesa Amupitan ya kasa fitowa ya kare kansa, ya yi gamsasshen bayani, ya nesanta kansa da irin waɗannan zarge-zarge da ake yi.
A cikin ta kwanta ma suna da kabo ne. Kuma kusa da kabo ne ai.
Yanzu an masa zargi wurin guda uku ko huɗu, bai ce komai ba.
Na kwanta.
Ƙungiyar musulmi ko kuma masu wa'azin musulmi, wato Supreme Council for Shari'a, ta fito ta zarge shi akan cewa shi ne ya rubuta wata makala wanda gwamnatin Amurka ta yi amfani da ita ta saka zuƙa a kan Najeriya. Bai ba da ansa ba. Solomon Dalung, tsohon minista, ya fito fili ya ce shi sun yi aiki da Amupitan,
Yana ina.
Wallahi ba mu kullu ma tashi ba.
Sa'an nan ya san cewa Amupitan ba shi da adalci, ya kawo hanzari da hujja akan haka. Amupitan bai ce komai ba. Sa'an nan kwana-kwanan nan waɗansu sun bunkaɗo maganan kan cewa Amupitan a shafinsa na yanar gizo ya yi wasu rubuce wanda za a nuna cewa ra'ayinsa ya karkata ga jam'iyyar APC a 2023. Irin hanzarin da ya bayar, an fito an yi fatale da shi, an nuna cewa ba gaskiya ba ne.
Za a yi dole za a yi.
To saboda haka ni shawarar da zan ba shi ne cewa lokaci bai ƙure ba, ya fito ya fuskanci 'yan Najeriya, ya magantu, ya musu gamsasshen bayani akan cewa dukkan abubuwan da ake zarginsa ba gaskiya ba ne.
Dai ya ga hayaniya ta kuma ta yi fito an ba da an ba da sanarwa.
Shawarar kuma da zan ba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu shine cewa ya kwana sanin cewa wannan batu mai sarƙaƙiya ne ƙwarai.